Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a maza da mata masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku cikin wannan shiri na wannan rana ta Litinin 11 ga watan Disamban shekara ta 2023. Muna godiya ga Allah Subhanahu wata'ala mai girma da ɗaukaka da buwaya da ya yarda ya amince ya sake sada mu da ku a cikin wannan shiri. Haka zalika, muna roƙo ga mahaliccin kowa da komi ya ganar da mu gaskiya gaskiya ce, ya ba mu ikon binta, ya kuma ganar da mu ƙarya ƙarya ce, ya sa mu nisance ta. Sakamakon zama na 64 da ƙungiyar gamayyar ƙasashen yammacin Afirka CEDEAO ta yi ƙarƙashin jagorancin shugabanta mai ci yanzu, Bola Ahmed Tinubu, shugaban tarayyar Najeriya. Wannan zama jamhuriyar Nijar ta halarce shi a demokuraɗiyyance, saboda Firaminista Ouhoumoudou Mahamadou da ministan ƙasa, ministan harkokin wajen jamhuriyar Nijar sun wakilci ƙasanmu, inda shugabannin ƙasashe suka yi magana da babban murya da kakkausar murya ta hanyar nuna jajircewarsu da yin tsayewar daka a game da ci gaban demokuraɗiyya domin kuma kare muradunta. Ƙasashe irin su Liberia, Saliyo, Senegal, Ghana, tarayyar Najeriya duk sun bayyana tsayuwar daka game da cewa demokuraɗiyya ita ce abin misali. Kuma ba su amince da waɗannan sojoji ba yau, kuma ba za su amincewa da su gobe ba. Matsawar ba maganar a zo a saki shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, kakin duk a yi wani batun sasantawa. Demokaradiyya ta yi magana a jiya sakamakon ƙin amincewa da dukkan wata barazana ko wani bumbun kari da waɗannan sojoji suka yi ta yi ta hanyar ingiza mutane su hito sama hanyoyi da sun cewa wai talakan jamhuriyar Nijar ne suka yi magana, alhali kihi na ganin ka mai jan gora. Manazarta al'amura a duk inda suke a faɗin duniya sun azama waɗannan sojoji ayar tambayar cewa wannan matsala da jamhuriyar Nijar take fuskanta, wa ya shayo ta? Abin mai sauƙi ne, CEDEAO ta riga ta yi magana ta ƙare. A saki shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum da iyalinsa, a saki mukarrabansa, mambobin gwamnati da dukkan wasu mutanen da aka kama ba bisa ka'ida ba. In ya so a zo saman teburi a tattauna a gani menene mahita. Ita ce maganar da CEDEAO ta gai kuma ta yi tsaye a kanta. Sa'annan CEDEAO ba ta yi ƙasa a gwiwa ba ta hanyar zaɓen wakilai waɗanda za su tattaunawa da waɗannan sojoji, su gabatar musu da buƙatun da CEDEAO ta ce a kansu ne za a tattaunawa, a kansu ne za a yi magana da waɗannan sojoji. Akwai shugaban ƙasar Togo, akwai na Saliyo, akwai kuma shugaban ƙasar Benin da kuma wakilin shugaban ƙasar tarayyar Najeriya. Za su taruwa a ƙarƙashin wani kwamiti wanda za ya tattaunawa da waɗannan sojoji. Da waɗannan irin hannuwa waɗannan sojoji za su karɓi wannan tayi na CEDEAO? Sun yarda ko kuma ƙin amincewa za su yi? Amma CEDEAO ta gayi magana wadda ta ce ƙin amincewa ko kuma jayo da baya ko tsayan gwaman jaki da waɗannan sojoji za su yi a game da waɗannan buƙatu na CEDEAO ko kuma kwamiti, in an fara tattaunawa ga inda aka aza magana, aka aje alkawali, da zaran waɗannan sojoji sun yi fifa iya koma su baya, to CEDEAO tana nan kan bakanta, za ta tsaurara matakai har da matakan aiki da ƙarfin soja. Yanzu a iya cewa dabara ta rage ga mai shiga rijiya. Dabra da irin yadda al'amura suka kasance a birnin tarayya Abuja sakamakon zama na 64 da CEDEAO ta yi, a ɗaya ɓangare babban dogarin da shugaban ƙasa cewa da General Tchiani ya bayyana bainar jama'a, inda ya yi wasu maganganu tamkar wanda aka sa mai giya ga wuya, inda aka ji maganganun Tchiani suna yin kan gaba kan ma baya, sai ka ce wanda aka yi ma dictée ko kuma aka koyo mai wata recitation ya zo ya gaya ma mutane. An ji Tchiani yana yi ma mutane zancen man fetur, Zancen handama da babakere, an sace kuɗin Nijar, Kwaldaf za ta amso kuɗin Nijar, sa'annan shi baya sakin Bazoum, Bazoum ba kaso yake ba, yana nan cikin gidan shi na shugaban ƙasa, in ma dai wata magana ake so sai ya dai ya saki yallan Bazoum. Amma sai aka ji Cani na cewa shi ai babu abin da ya taɓa hankalin shi, babu abin da ya same shi. Shin shi mahaukaci ne? Wata kusa ta banye cikin kanshi da za ya yarda ya saki shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum? To alhamdulillahi, sai mu ce mun gode ma Allah. Maganganun da muke kwaɗi, wasu suna ganin cewa shaci kwaɗi ne, wasu suna cewa ƙar da ƙamzon kurege ne. To sai gashi aka ji waƙa ga bakin mai ita, wanda masu iya magana suka ce ta daɗi. Cani da bakin shi ne ya nuna cewa ƙaƙa za ya yi ya saki shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, saboda ba ya da wani garanti ko guda, yana tsoron ƙasar Faransa ko sai da yawo saka mai hari. Kenan ta bayyana har yanzu shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum shine saman kujerar mulki. An jiya daga bakin Cani jiya, ba ƙage ne muka yi mai ba, yace Bazoum yana nan cikin gidan shi na shugaban ƙasa. Kenan ya bayyana a matsayin shi na dogaran kwa da shugaban ƙasa. Amma masu iya magana suka ce masara in ta gasu ita ke kwaɗi da kanta. Wannan hitawa da Cani yayi, kuka ne yake yi, kururuwa ce, yana wayyo shi wayyo Allah, saboda abin ya zame mai karfan kafa, gaba kura baya sayaki. Yau Bazoum ya zame ma Cani kadangaren bakin tulu. Cani baya iya ci gaba da riƙe shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, sakamakon tsayin gwamin jaki da duniya ta yi cewa sai Bazoum, kuma cilas dole ko a so ko a kiya sai an saki shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Sannan kuma shi Cani ya nuna cewa sakin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum babban hatsari ne gare shi. Ba kumiya ba tsoron Allah, wai har Cani yake danganta shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya wanda ya samu amincewar al'ummar jamhuriyar Nijar, suka ce mai je kaka wakilce mu, aka rantsar da shi, wai Cani ke zauwa ke cewa a'a, Bazoum da gwamnatin shi gwamnatin tawaye ce. Abin tambaya a nan wurin, tsakaninka da Allah da ya halicce ka, wani ɗan Nijar ya ce ka wakilce shi? Wani ɗan Nijar ya ce ka sa Nijar cikin halin da take ciki? Cani, in baka sani baka sani, ɗan Nijar dare da rana addu'a suke yi, suna ƙarawa duk wanda ya sanadiyar jefa Nijar cikin wannan mawuyacin hali, Allah gaggauta tona mai asiri. Duk wanda a dalilin shi Nijar take nan tana cikin halin tagayyara, Ubangiji Allah ya tagayyar da shi. Wanda ya tado fitina la'ananne ne. Ko a so ko a kiya, gaskiya sai ta bayyana komin daren daɗewa. Wannan hitowa da Cani yayi ta tabbata cewa hujjan maras hujja ce. Kakin Cani yayi zancen handama da babakere, shin Cani in yayi imani da Allah da ya halicce shi, ya hito ya bayyana ma al'ummar ƙasa wacce matsala ce ke da kai tsakanin shi da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum? Menene gaskiya abin da ya ingiza shi yayi yunkurin yin garkuwa da shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum? Shin Cani ya hito ya rantse da Allah da ya halicce shi, da shi da Bazoum wane ne azzalimi, wane ne dan handama da babakere, wane ne ya rubuta ciki da dukiyar ƙasa mai da ta tamkar ta gado? Yau sama da wata 4 an rasa laihin da za a liƙa ma Bazoum, sai dai yunkurin agoga mai kashin kaji, agoga mai ƙarya. Cani da 'yan siyasar da suka ɗarme mai gindi, waɗanda su Bazoum ne ya sha musu kai, ya hana a yi handama da babakere, ya hana a saci dukiyar ƙasa, ya ce ya hidda hannun shi, shari'a ta yi aikinta, dukiyar ƙasa ta ƙasa ce. Wannan yana daga cikin dalilan da yasa mutane ba su son a yi haske. Yana daga cikin dalilan da yasa mutane ke kaiwa gwabro su kai mari, ba su son a saki shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Muna faɗi muna ƙarawa, tsananin bauta shekara 100. In bawan bai mutu ba, ubangidan na mutuwa. Ko mun tsawon dare, gari zai waye. Allah ya kai mu lokaci, ya ba mu sa'a da rabo. 'Yan gwagwarmaya ma'abuta demokaradiyya, a ci gaba da gwagwarmaya, a riƙe. Mun gaya muku tabbataccen zance, sai ta bayyana saura ƙiris, ƙafa tana bisa kafaɗa, ijewa ɗaya za mu yi cikin iyawar Allah. Wannan abubuwa da Cani da masu goya mai baya suke nan suna yi, shine ake ce ma shure-shure baya hana mutuwa, kuma ɗan da ka shirin mutuwa laya ba ta yi mai. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.